To masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Hausa Ba Dabo Ba. Shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne wanda yake nazari dangane da abubuwan da suka shafi harshen Hausa daga nan gidan talabijin na Muhasa da kuma Muhasa Rediyo akan mita 92.3 a zangon FM a cikin birnin Kano, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron mai shirin na yau ya. To madalla masu kallo da masu sauraro, kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba a makon da ya gabata ya fara yin shimfiɗa ta hanyar kawo wasu rabe-rabe ta fuskokin da ake nazartar harshen Hausa, ta yadda za mu tabbatar cewa Hausar ba dabo ba ce. Kuma idan za a iya tunawa, mun kasance da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, manazarci a fannin harshen Hausa da kuma kimiyyar harsuna daga Kwalejin Shari'a da Harkokin Addinin Musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da Legal, wanda cikin ikon Allah a yau ma ya dawo, za mu ɗora akan tattauna da muka fara da shi. Idan za a iya tuna, a makon da ya gabata ya kawo mana bayani inda ya bayyana mana cewa harshen Hausa ana nazartarsa ne ta fuskoki guda uku. Akwai fuska ta farko, ita ce ɓangaren adabi wanda ya shafi hikimomi da fasahohi na al'umma, sannan kuma sai ɓangaren al'adu wanda yake duba yadda al'adunsu suke da yadda suke gudanar da harkokinsu da sauran al'amura na rayuwarsu tun daga haihuwa har zuwa mutuwa. Wanda kuma sai ɓangare na uku wanda yake ɓangare na harshe, shi kuma wanda ya shafi fasaha ta harshe, duk da cewa ya fara bayani a kansa amma ba a je ko ina ba, lokaci ya mana halin nasa. Yanzu dai cikin ikon Allah gashi ya dawo domin ya ɗora daga inda muka tsaya. Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, barkanka da shigowa.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawwa, to ka ji bayanin da na yi a shimfiɗa akan wato shimfiɗa da ka fara yi a makon da ya gabata dangane da fuskokin da ku manazarta kuke bi ku nazarci wannan harshe namu na Hausa. Me za ka ɗora daga ɓangare na uku da ka tsaya lokaci ya cin mana?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na fara a wancan makon, akan nazarci ɓangaren harshe ta manyan fuskoki guda huɗu. Wanda daga guda huɗun nan kuma akwai rassa na kowane daga cikin guda huɗun nan.
Inda yake rarrabuwa.
Yawwa. Na farko akwai abin da na kira da ilimin furuci da tsarin sauti. Shine phonetics and phonology. Sannan na biyu akwai morphology, shine yadda ake nazarin ƙira kalma da yadda aka ƙira ta da kuma menene a cikin kalmar. Na uku kuma akwai syntax, shine yadda ake ƙera jimla, jimloli na harshe Hausa kuma wani irin harshe. Sannan na uku, na huɗu kai, akwai abin da ake kira da semantics, shine abin da ya danganci ma'ana. Yawwa. To na farkon shine phonetics and phonology kenan ko? Shine ilimin furuci da kuma tsarin sauti. Phonetics shine ilimin furuci. Ana kallonsa ta hanyoyi guda uku. Na farko shine abin da ake kira da articulatory phonetics, yadda ake furta sautuka. Sautukan misali a nan Hausa. A ina da ina ne suke haɗuwa su fitar da sauti kaza? Sautukan nan guda nawa ne? Sannan in an tashi furucin, yaya yanayin iska take yayin furucin? Sannan kuma yaya nazarin tantanin maƙwallo to yake yayin furucin? A wannan guraren da suke haɗuwa su fitar da sauti ana kiransu da gaɓoɓin furuci. Misali, kamar leɓen ƙasa da harshe da haƙorin ƙasa, su ma gaɓoɓi ne na furuci. Sannan muna da leɓen sama da dadashi da ganda da kuma hanɗa. Duka waɗannan gaɓoɓi ne na furuci. To waɗannan gaɓoɓi su suke haɗuwa su fitar da sauti. Misali sautin B, In muka cire wasalin a, wacce da za mu ce wa ba ko? To amma muka ce b, in ka lura da bakina za ga leɓe na ne na sama da na ƙasa suke haɗuwa su fitar da ita. B, b ko?
Wato shi yasa ake ce mata bale bale.
Baleɓiya ko 'yan laɓɓa, su huɗu ne dama. Da b da ɓ da f da kuma m. Wannan guda huɗun su kaɗai ake fitarwa a nan a Hausa. Ka gane? To kuma ka ga waɗannan gaɓoɓin furuci kenan ko gaɓoɓin da suke fitar da waɗannan sautuka. To yaya kuma yanayin iska yake yayin da ka tashi furta su? Iska a yayin furuci a kala biyu ce a Hausa. Akwai wadda take tasowa daga huhunka can ciki. In ta taso, waɗannan gaɓoɓin suka haɗu za su fitar da furucin. Ya danganta da yanayin buɗewarsu ko rufewarsu sai ta fita. Ita iskar da ta taso daga huhu za ka ji tana da ɗan nauyi yayin furuci. Akwai kuma wadda take tasowa daga iyaka maƙwallato kawai. Ita wannan ba ta da nauyi. Misali yanzu za ka ce b, daga nan da huhunka iska take tahowa. B, b, za ka ji ta taso da ɗan nauyinta. Amma kamar wani sautin kamar s na sa, s, za ka ji babu nauyi. To ita wannan daga maƙwallato take. To wannan ana kallonsa shi ma yanayin iska yayin yin furuci. Sannan kuma in ka tashi furucin shi kamar tantanin maƙwallato ya yake kasancewa. Tantanin maƙwallato waɗansu tantani ne a nan ɗinka wajen wannan abun.
Mm. Wanda yake motsin nan.
Yauwa, shi nan a daidai nan suke.
A wuyan mutum.
Yauwa, in ka tashi yin furuci, in iskar daga huhu take, ka gane, yawanci za ka kuma za ta fito waje.
A maƙogwaro.
In ka taɓa nan ɗinka za ka ji yana ɗan karkarwa. To sai a ce wannan sautin yana da ziza yayin fitar da shi. In kuma ka taɓa ka ji bai motsi ba, sai a ce ba shi da ziza. Misali ka ce d na da, d, d. In ka taɓa nan za ka ji yana motsi. D. Amma in za ka ce s, s, babu. Za ka ji babu motsin ko? To wannan ilimin articulatory phonetics kenan.
Eh.
A yadda ake ko kuma abin da ya danganci furuci na sautuka.
Mhm. Mhm. Mm.
Sannan na biyu ana kallon ɓangaren ta abin da ake kira da auditory phonetics.
Mm.
Shine irin yadda ake jin sautin.
Na sauraro.
Yauwa.
Mm.
In aka yi sauti, kai da kake jin sautin yaya kake jin sa? Shi ake kira da sound quality, wato ingancin sauti.
Mm.
Wannan yawanci bai shafi ko kuma ba aikin masu ilimin kimiyyar harsuna ba ne, ya fi danganta waɗanda suke duk abin da ya danganci sauti.
Mhm.
Irin masu harkar waƙe-waƙe da kiɗa da duk dai wani abu da ya danganci kamar ku, yauwa, ya danganci sauti, yaya ingancin sautin yake.
Mm. Haka ne da irin Mm.
Wanda yawanci nisa ko kusanci yakan shafi ingancin sautin da kakan ji.
Mm. Mm. Mm.
Yauwa, sai na uku akwai abin da ake kira da acoustic phonetics.
Mm.
Shi kuma shine a sorry, afwan, na yi mantuwa. Auditory phonetics ya danganci da abun nan ɗin lafiyar kunnenka.
Mhm.
Kunnenka lafiya garau yake, to za ka ji sauti yadda ya kamata. Ka gane ba?
Mm. Na'am.
In akwai matsala a kunnenka to zai shafi yadda kake ji. Ka ga wannan harka ce ta likita. Ka gane?
Mm. Haka ne.
Amma dangane da sauti, auditory phonetics kenan.
Mm.
Shi acoustics shine kuma wanda yake danganci wanda na faɗa a baya, ingancin sautin.
Mm. Mhm.
Yauwa, ya ingancin sautin yake? Shin ya zo a tace na ji shi yadda ya kamata ko kuwa a'a wata hayaniya ko wani nisa ya sa ban ji shi yadda ya kamata ba?
Mm. Mm. Ta shige shi. Mm. Yadda ya kamata.
Yauwa.
To yanzu Dakta, za a iya cewa wannan kamar gama garin mutane za a bar su a baya.
Eh, a'a. Eh, za a bar su a baya in ba su da sha'awar su san yaya harshen nasu yake.
Eh.
Amma in dai abin da za ka ce dai ba wataƙila ba gama garin mutane ya kamata ka yi amfani da kalmar ba.
Mhm. Mm.
Gama garin mutane a iya samun su a birni, a iya samun su a karkara.
Mm.
To
Wai abin da ni nake nufi a nan, waɗanda ba a hanyar ko a layin nazarin harshen suke ba.
harshe suke ba, eh, ƙwarai kuwa.
Mm. Na'am.
Sai dai duk da haka kamar yadda ka sani, ita Hausa ai ba da bace kamar yadda ka faɗa.
Eh. Mhm.
Yana da kyau su ɗan koya ko da ba za su riƙe ba su dai ji abin da ke faruwa da harshen nasu.
Mhm. Su dai ji. Daman da ike shimfiɗa ake yi, eh, so muke yi ko ina a tattaɓa a san me ya ƙunsa idan an ce harshen Hausa ma, ko an ce Hausa ba dabo ba, to yaya ya, ya abin yake.
Yauwa, ka ga wannan ai ba wani ma a tattaɓa ba, yauwa. Exactly, yauwa. Ya abin yake. Kuma kada ka manta muna kallon abin ne da ake karantarsa a makaranta ko?
Eh, sosai.
Yauwa. To wannan kenan ɓangaren ainihin shi phonetics.
Mm.
Sai kuma shi kansa phonology ɗin, tsarin sauti.
Mhm. Sannan kuma wani Dakta zai iya tambaya ya ce to shi yana ana magana harshen Hausa amma ya ji ana ta phonetics, auditory, wane ne mene ne.
Eh, ƙwarai kuwa. To ai kamar yadda na faɗa maka,
To ya, ya, ya abun duk Turanci ya mamaye abun.
a'a, bai mamaye shi ba. Ai in aka ce kimiyyar harsuna, kowane harshe zai hau kai.
Mhm. Mm.
Kowane harshe yana da nasa. Kaga kamar shi phonetics duk harshen duniya haka yake, ba bambanci.
Mhm.
Hausa, Inyamuranci, Russian, Yarabanci wa duk suna kan wannan tsarin.
Shi yasa kowane harshe kuke shiga kenan, Dakta.
Eh to, kusan haka, dan a kawo misalai ba, dan a kawo misalai, yawwa.
Manazarta kimiyyar harsuna.
To amma kamar shi phonology ya ka Hausa ne kawai.
Tsarin sauti.
Akwai phonology na Hausa, akwai na Yoruba, ba kuma kowane harshe nasa daban. Ka kamar nan muka kalli tsarin sautin Hausa, nan abin da muke dubawa sautuka nawa ne a harshen Hausa. Bayan sautuka, gaɓoɓi nawa ne a harshen Hausa. Bayan gaɓoɓi, karin sauti nawa ne a harshen Hausa. Da duk abin da ya danganci waɗannan. Duk wani abu da ya danganci magana da Hausa, amma abin da ya shafi furici da yadda ake sarrafa su daga gaba har abin da ya haura gaba, to yana cikin tsarin sautin Hausa. Misali a Hausa, misali muna da wani adadi na baƙaƙe. A waɗanda baƙaƙen nan akwai waɗanda suke ɗaiɗai, akwai waɗanda suke biyu-biyu, akwai waɗanda suke da takwara. Ko misali baƙin ko kuma baƙin b, wannan ba ɗin kaga ai shi kaɗai ne. Amma muna da wani baƙin wanda yake da guda biyu kamar ku da ka da wa, kamar za a rubuta kwakwa. Kaga wannan yana da goyon furici. Za ka faɗi wani guri sannan ko ka koma wani guri ko?
Akwai goyo.
To akwai kuma wanda suke da takwara na ce ko? Kamar harafin ko kuma baƙin na. Misali in ka ce nama, nama, to wannan baƙin na farko na na ɗin, ka san in za ka faɗe shi ba tare da wasali za ka ce n, n ko? To in kuma ka ce can, wannan baƙin na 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 ƙarshen kalmar can, n yake ba n ba, n ko? Akwai kuma baƙin in ka ce kamar na, kamar ka ce hanya. Shi kuma za ka ji shi kamar ka ce eh yauwa, saboda ya yi maƙotaka da ya.
Nye.
To waɗannan kaga su wannan suna da takwara. Kamar ra, Bakano zai ce ruwa, yaro, waye waye, Basakkwace zai ce ruwa. Sai suna da kala biyu ko?
Eh.
To akwai waɗannan. To waɗannan
Eh. Ko kuma akwai wanda za ka ji tana garr gargajiya.
eh, ita ce ta Bahaushe, yauwa, ta Bahaushen Kano ko kuma ce ta karɓaɓɓiyar Hausa ko? Akwai kuma ta wanda suke da kamar karin harshen Sokotanci, tasu ba haka take ba.
Ita ce kuke cewa ragare da raga da
Ragare ba, waccan ta Kano ragare, ta Sokoto rakaɗe da sauransu.
To wai meye gare ɗin nan ne ragare da rakaɗe?
To ina jin saboda ai muka zo bayanin yanayin furici, ita wannan ta Bakanan wata ake cewa ragare, za ka ji sautin ake cewa rrrr kamar yana garawa. Shi kuma wancan sau ɗaya yake bugawa, r shi kenan, kaga baya garawa shi.
Eh.
Yauwa, kaɗawa kawai yake shi kenan, ake ce masa rakaɗe.
Eh.
Yauwa. To kana ji ba?
Eh. Na'am.
So ana kallon wannan maganar furici ko kuma adadin sautin da suke a harshen Hausa da sannan kuma da wasila. Ka gane ba? Wasila su ma ga adadinsu. Muna da guda 12 ko 13, dogwaye da gajeru ko? Ta fuskar yawa kenan. Ta fuskar daraja kuma muna da guda biyu, masu tsawo da gajeru. Ka gane? Yauwa. Sannan kuma ana kallon su yauwa su wannan kamar wasila da na gaya maka muna da 13 ko 12 da kuma gajeru da dogwaye. Akwai yanayin da za a zo a samu kalma an rubuta ta iri ɗaya a harshen Hausa. Amma ana faɗa su daban-daban. Amma a rubuce iri ɗaya ne. Misali kamar mu ce kamar fari, fari.
Kamar ya?
Wannan fa ɗin ta farko fari.
Fari.
Yauwa. Kaga in za a rubuta ta za a sa fa da a da ra da i ko?
Da i.
To in kuma za mu ce fari, kaga duk iri ɗaya ne.
Duk a rubuce haka.
To amma tsawon wasalin fa ta farko a fari da fa ta farko a fari daban-daban ne. Waccan gajere ne wasalinta. Wannan kuma fari dogo ne wasalinta. To kaga tsawon wasali yana bambance ma'anar kalmomin da ake rubuta su iri ɗaya da fari.
Akwai fari ma.
To kuma fari ita ma gajeriya ce a fa ɗin farko. Amma i ɗin ƙarshe ri doguwa ce. Ka gane?
Mhm.
Sannan kamar shi tsawon wasalin kamar yadda ake bambance ma'ana akan kalmomin da ake rubuta su iri ɗaya, akwai abin da ake kira da karin sauti.
Karin sauti.
Karin sauti shi ma wannan yana iya bambance ma'anar kalmomin da ake rubuta su iri ɗaya.
Mm.
Mu dawo farin dai.
Mm.
Fari in za ka sa wannan karin sauti akan fari, za ka sa sama-sama tun da ka gaɓa biyu ce.
Shi meye karin sauti?
Karin sauti shine yadda muryarka take hawa da sauka akan gaɓa.
Mhm.
Ita gaɓar muna da ita guda uku kawai a Hausa.
Mm.
Muna da gaɓa mai baƙi da wasali kawai, muna da gaɓa mai baƙi da wasali da wani wasalin kamar mai dogon wasali ko mai tagon wasali irin su ai da au.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
Ko muna da rufaffiyar gaɓa kamar mu ce kan ko can sun ƙare da baƙi.
Mm. Mm. To, Dakta za mu dawo.
To,
Kai ya ɗan ɗau zafi.
a to, okay.
Masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa, ana cikin shirin Hausa ba dabo ba, kuma na tabbata daga jin waɗannan bayanai na shi Dakta, An san tabbas Hausan ba daban ba ce. To za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. Tumadalla masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse, inda muke kasancewa da Dr. Ɗanlami Gwammaja, wanda yake mana fashin baki ko kuma yake mana shimfiɗa dangane da harshen Hausa. Ya yake ne da ake cewa Hausa ba dabo ba? To ya Hausar take? Ya a matsayinsu na masana manazarta wannan fage suke tunkara al'amura? To shine fa yake ta baje mana abubuwa, inda a yanzu mun duba abubuwa da yawa da ɓangaren harshe, tun daga kan wato furci da wato har muka gangaro kan shi tsarin sauti wanda a kansa muke magana a yanzu. Kuma ya fara mana magana dangane da tsayin wasali ko dogon wasali da gajeren wasali da kuma wato abin da ya shafi karin sauti. Kuma wannan duk gabaki ɗaya muna yi ne a matsayin shimfiɗa kafin kuma mu dawo mu ɗauki irin waɗannan abubuwa daki-daki, mu bibiye su, mu ga inda za mu iya kaiwa. To Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Yawwa, to me za ka ce ko kuma da wace gaba za ka ɗora?
Yauwa, na fara maka bayani akan karin sauti, ka tambaye ni karin sauti ko? Shine hawa da saukan murya akan gaba. Wanda daga baya na zo ne maka bayanin mecece gabar. A Hausa muna da gaɓoɓi guda uku ne kawai. Muna da baƙi da wasali da wani wasalin a doguwar gaba kenan. Kamar na fari ɗin nan. Kaga muna da baƙi sai wasali sai wani wasalin. Ka gane? Sai kuma muna da baƙi da wasali kawai. Kamar fari, fa, fari da baƙi da wasali.
To in ka ce fari, baƙi da wasali da wasali, ai haka yake a rubuce kuwa?
Eh, haka yake. Haka yake.
To ai na gani yanzu da
A rubutun kawai guda ɗaya ake sawa.
Yawwa.
Akwai wani tsari da ake kira da phonetic transcription. Za a zo a kalli gaba a fitar da ita komai da komai da ko da baturen ina ne zan ce wanda bai taɓa sanin me Hausa ba.
Zai iya karanta.
In ya iya tone, ya iya vowel length na Hausa, zai karanta daidai ba kuskure. In aka fitar da wannan.
Subhanallah.
Ka gane ba?
To kenan wannan kana magana ne akan rubutu na nazari, ba rubutu na gama gari ba.
Yawwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda wani in aka ce da fari, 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 an ce baƙi, wasali, wasali, sai kuma ya ga a to ya baya ganin sa a rubuce.
Eh. Wasali, wasali. Ƙwarai kuwa. Very good. To ka san akan yi mana tambaya gaskiya.
Mm.
Malam, ana rubuta kalma iri ɗaya lokaci ɗaya, me yake bambanta su kuma sai mu ji an karanta su daban-daban? To wannan abin za a gaya masa.
Mm.
Magana ce ta tsawon wasali ko karin sauti.
Mm. Mhm.
Yauwa, in gaɓa ce gajeriya yawanci ita ce mai baƙi kawai da wasali. In kuma mai rufaffiya ce shine za ta ƙare da baƙi.
Wato kamar yadda a harshen Larabci muke da madda, inda za a ce nan ana ja.
Yauwa. Yauwa, haka ne.
To mu ma duk inda aka ja a kalma yana nuna nan da madda.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Madda kuma tana nuna cewa harafin nan da yake wajen, wasalin da yake wajen guda biyu ne, ba ɗaya ba.
Mm. Haka ne, da kyau. Ba kamar illa. In aka tashi rubuta illa, kamar ce illal amam.
Yauwa. Eh.
To illa ɗin kaga ai double L ce amma sai ke takure ta saboda an sa shadda.
Mm. Eh. Eh, duba. Eh, sosai kuwa saboda yauwa to shi ma kamar nan idan kamar yanzu fari da ka ce fa ɗin nan, to a biyu ce, a biyu ce.
Ko? To kamar haka. Eh. Mm, yauwa, dogon wasali. A biyu ce. Dogon wasali kenan.
Zaman kasancewar biyun ce shi sa aka ja.
Aka ja, yauwa.
Mhm.
Wannan shine kamar a Turanci ma kamar ship na jirgin ruwa ko da kuma sheep na tinkiya.
Yauwa. Mm. Mhm.
Kaga su ma akwai za ka ja nan, nan ba za ka ja ba.
Sheep. Mm. Mm.
Ka gane ko?
Mm.
To shi kuma karin sauti shi ma yana ƙara bambance ma'ana ta kalmomin da aka rubuta iri ɗaya.
Mm.
Kamar dai fari ɗin da fari.
Mm.
In ka ce fari duk muryarka sama ta yi.
Mm.
Fari, fari. Akan gaɓa ta farko sama ta yi, akan ta biyu ma sama ta yi.
Mm.
Ai ka fahimta ko?
Mm.
Fari, fari.
Fari.
In kana so ka gane sosai gwada faɗar fari da wani yanayi ba magana ba. Ka ce mm
Mm-mm.
duk muryarka sama ta yi. Amma za ka ce fari ta yi ƙasa sannan ta yi sama.
Mhm. Mm, mm.
Mm ko? To ka gane ba?
Eh, eh.
In kuma za ka ce kai, in ce kai, ka ga sama ta yi ko?
Mm. Mm.
Amma zan ce kai wannan nawa. Zan ce kai ko?
Mm.
Mm. Kaga faɗuwa ce. Ta tashi amma sai ta faɗi amma akan gaba ɗaya.
Eh. Mhm.
Ka fahimta ko?
Mm.
To duk waɗannan su ma suna kaga kamar kai ɗin da nake nufin you da kuma kai na head.
Kaga ai ma'ana ce daban-daban kuma amma duk iri ɗaya ake rubuta su. To karin sauti ne yake bambance waɗannan. Amma tsawon wasalin su fa duk ɗaya ne nan.
Akwai wani abu ma da za ka ji in mutum an yi wani abu, musamman mata, sai ka ji sun ce kai.
Eh, yauwa. To wannan muryar ta tashi ta sauka, ana kiran wannan karin sautin faɗau. Ta tashi ta sauka amma akan gaba ɗaya. Haka shi ma wancan kai, rubutun kuma iri ɗaya ne tsawon wasalin, amma karin sautin shi ya bambanta su. To mu ɗan Eh?
Kalma uku kenan duk karin sauti ne ke bambanta su.
Eh, yauwa.
A rubuce duk ɗaya ne.
Sosai, kamar baba, baba, baba. Kaga duk nan ma za ka iya samun waɗannan. Ko ba haka ba?
Sosai.
Yauwa. To irin waɗannan.
Masha Allah.
To mu ɗan tsaya a nan.
Eh, ɓangaren tsarin sauti.
Nan ɓangaren Tsarin sautin akwai su da yawa. Amma dai tunda ka ce shimfiɗa muke yi, kuma kan mu bar waɗanda ba yauwa.
Eh, ba layin suke ba kuma a ce an shafar kai ne.
Yauwa. Sai morphology. Eh, morphology shi kuma abu ne da ya danganci ƙirar kalma. Wannan kamar yadda kai maganar na fahimce ka, mu ajiye bayaninsa saboda ina ga su waɗanda ba a nazarin abin suke a makaranta ba zai ba su ciwon kai.
Gaskiya.
Kuma nan ne na ƙware fiye da yadda kake zato.
Shi wannan morphology.
Shi morphology. Nan ne na rubuta thesis ɗina na PhD. Yauwa. To akwai syntax. Shi kuma syntax
To ai shi ma a ɗan taɓo shi mu ji yaya kalmar take, me ake yi.
To shi kenan. Yauwa. Abin da ake yi a nan, duk wata kalma, ka san kalma ita ce abincin harshe. Duk harshen da ba shi da kalmomi mutuwa yake yi. Kuma kalmomin nan dole akwai yadda ake ƙirƙirar sababbi, akwai yadda ake mai da waɗansu daga yadda suke da su ƙaru. To in ana nazarin morphology ta nan ake sanin yaya ake yin haka. Ka gane ba? Akwai abin da ake kira da saiwar kalma. Ka gane? Ko tsiron kalma. To in aka ce ga saiwar kalma, aka ce saiwa kamar a bishiya take. Saiwa ita ce tushe ko? Kaga za ta zo a yi sandan bishiya kuma a yi rassa sannan a yi ganyayyaki. To daga saiwar kalma ake fitar da kalmomi da yawa. Ya danganta da irin ƙirar da ka zo yi wa kalma. Kamar abin da ake kira da derivation shine ƙirƙirar kalma da kuma inflection shine kamar tsiron kalma. Shi inflection kawai ɗan wani abu za ka ƙara wa kalma kaɗan. Misali in ka ɗauki tushen kalmar yaro da ka sa sai ka cire wasalin ƙarshe. Ya zama yar, shine asalin tushen kalmar.
Yar.
In ka sa o ya zama yaro. In ka cire o ka sa a ya zama yara. In ka cire duka bata yar ka sa inya ya zama yarinya. Ka ganewa? To wannan shi ake haifar da sababbin kalmomi daga wata ko kuma daga saiwar kalma. Akwai kuma take tashi daga wani yanayi, misali suna ta koma sifa. Kamar wanki. Za ta koma wankakke, wankakkiya, wankakku. Duk magana ce ta wanki amma wannan Yauwa, wannan sifa ce.
Ko wanke-wanke.
Wankakkiya misali ko wankakke ko wankakku siffa ce take siffanta wata ko sutura ce ko wani abu ne, amma dai a wanke suke ba datti ne tattare da su ba. Amma daga wanki suka samu asali. Ka fahimta ko?
Na gane.
To duk waɗannan ya danganci tsiron kalma. To amma ni wannan ne nazari a kai na ce ma na yi rubutu a kai. Yana kallon kalmomin Hausa ne ana samar da su ta hanyoyi da dama da ake kira da morphological merger na farko shine ka haɗa abubuwan da ake kira da ƙwayar ma'ana da yawa su samar da kalma ɗaya. Akwai daskararru, akwai wanda ba su daskare ba. Kamar suna na Ɗanlami.
Eh.
Ya danganta. In ana so a ce Ɗanlami ana nufin wani mutum ne mai suna ko kuma wanda babarsa sunanta Lami.
Eh.
Kaga za a ce min ɗa na Lami.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In kuma za a ce suna na Ɗanlami suna ne, to wannan kalmar an haɗe ta, ta daskare. Daga ɗa na Lami ta tashi ta koma Ɗanlami, kalma a haɗe take ba raba su ake ba. Ɗan Gambo, ɗan Jummai, duk sunaye ne, ba lallai Jummai ko Gambo ita ce iyaye ko Lami su ne suka haife mu ba.
Ta haife ka ba. Ƙila suna dai ka ci kawai.
Suna ne, yauwa. Kamar misali a ban, kalma ce guda ɗaya amma asalinta bani ne, kalmomi guda biyu. Aka haɗe ƙwayoyin ma'ana guda biyu suka fitar da guda ɗaya. Ai suna da yawa irin waɗannan.
To masha Allah.
Yauwa.
To ina ganin a nan za mu taƙaita duba da yanayin lokaci, sai a shiri na gaba inda za mu ci gaba da fito da abubuwa kuma mu yi wannan shimfiɗa sannan kuma mu ɗauki abubuwan daki-daki mu ga yadda za su kasance.
To alhamdulillah.
Muna godiya Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, da fatan kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
To ni ma ina godiya.
To masu kallo da masu sauraro, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, bisalam.